An gano har da mace a cikin waɗanda suka kashe yaron da wani soja ya yi garkuwa da shi a jihar Kaduna. Amina Ahmed kenan, 'yar shekara 51 a duniya, mazauniyar gida mai lamba 1021 da ke anguwar Sharaɗa a Kano, tare da raguwar mutane uku da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama bisa zargin haɗin kai da garkuwa da wani yaro mai suna Muhammad Kabir, ɗan shekara 6, da kuma hallaka shi a Kano bayan sun karɓi kuɗin fansa. Dai a cewar kakakin rundunar 'yan sanda ASP Muhammad Jalige, da zarar sun kammala bincike za su mika su kaman kuliya manta sabo domin su girbi abin da suka shuka.
Bayan kama Sani Adamu Galadima, tsohon soja wanda ake zargi da halaka Muhammad Kabiru Magayaki, yaron nan dan kimanin shekaru 5 da ke unguwar Badarawa, wanda ake zargin tsohon sojan da halaka shi bayan karɓar kuɗin fansa, labarurruka sun riƙa fita mabambanta daga hanyar da aka bi ta sace wannan yaro da kuma kuɗin da aka biya na fansar, inda wasu ke bayyana cewa zunzurutun kuɗi har naira miliyan 5 aka ba da. Ya zuwa yanzu mun samu cikakken bayani bisa ga binciken da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta yi, kamar yadda kakakin rundunar ASP Muhammad Jalige ya bayyana mana.
Bincike ya nuna mana cewa iyayen yaron sun biya naira miliyan 1 matsayin kuɗin fansa, amma su wannan da suka yi garkuwa da yaro sun ƙi su maido da yaro. Har ila yau bincike kuma kai mu zuwa garin Kano, inda bayan mun kama ɗaya daga cikin wanda suka aikata laifin, wato mai suna Sani Adamu, ɗan kimanin shekara 36, mazaunin anguwan Badarawa, Kaduna, ya bayyana mana cewa yaron nan da suka yi garkuwa da shi yana garin Kano. Bincike kai mu can garin Kano domin mu je mu ɗauko yaron nan cikin ƙoshin lafiya. Abun takaici, daga bisani shi Sani yake gaya mana cewa bayan sun karɓi kuɗin fansa, sun kashe wannan yaro mai shekara 6, sun jefa shi a cikin lambatu a nan cikin garin Kano.
Bayan nan mun ji ta bakin Sani Adamu Galadima wanda ake zargi da kashe wannan yaro da kuma hanyar da wannan yaro ya zo a gare sa, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Nazifi ya same ni akan in bashi bashi. Sai na ce mishi, "Nazifi, na kake tsammanin samu bashi yanzu da zan baka?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai ce, "Ya zan ce ban da kuɗi?" Sai na ce, "To ina kake tsammanin samu kuɗi?" Sai ce, "Ai kai ka ga daman zama ba kuɗi." Kin gane? Kai ka ga daman zama ba kuɗi, kai ka ga daman zama ba kuɗi. Ce, "To ya zan yi samu?" Ce, "To ga hanyar samun kuɗi, ga yaron Alhaji Kabiru, mutumin yana da kuɗi, muka ɗauka ɗan shi za mu iya samun kuɗi." Sai na ce, "To amma ai ni ka san bayan da za a yi ɗauka yaro, yaro bai san ni ba, dole zai yi ihu ko something of that nature." Sai ce a'a, shi zai kawo min yaro. So ban san me ya tunani daga baya ba. Sai ce a'a, yana shakkan kawo yaron, amma zai aika yaron. In ya aika yaron daga can, ni kuma sai in je in kama yaron. To kuma haka aka yi, sai ya aika yaron kafin na je na kama yaron. So daga nan ne sai na tafi da shi Zaria. Sai shi ne zai ya biyo ni. Da ya biyo ni akan cewa to yanzu ya za a yi, sai mu in kira shi alhajin. Sai na ce mashi a'a, ni ma ba zan kira alhajin ba, amma akwai wani da zan yi inviting, abokina, na san shi zai iya, that is Umar Mai Nasara. Shi ne na kira Umar Mai Nasara, shi ya kira alhajin, suka yi abin nan, suka yi magana akan nawa zai bashi, duk da Umar Mai Nasara aka yi. To bayan an ansa ne, shine Nazifin da ya koma gida, saboda shi yana gida, shi ke tare da shi alhajin, duk wani information shi yake sani. So sai ya zo ya same mu akan cewa akwai fa matsala, idan ba za mu damu ba ko kuma in akwai mahali yaron nan kada ya dawo, in ji Nazifi kenan. To kuma dama shi ya kawo mana yaro. To daga nan ne sai ni da shi Mai Nasara na riƙe mai yaron ƙafa, shi kuma ya toshe mashi hanci.
Sai dai Muhammad Nazifi ya musanta wannan zargi da ake masa da kuma bayanin da Sani Galadima ya yi a kansa cewar shi ya mika masa wannan yaro domin su karɓi kuɗin fansa daga mahaifin nasa.
Tsakanina da Allah ban san komai ba kan wannan harkar, ba abin da na sani. Ni dai abin da na sani, Sani Galadima Baya da shekara ɗaya ta wuce, yana ce min ɗan daudu, na ce mishi daina ce min ɗan daudu. To sai dai na ce in bai daina ce min ɗan daudu ba, zan kai station. Ya daina ce min ɗan daudu kuma ya daina min magana. Ko a hanya za mu wuce sai in wuce, saboda ni ba Abuja ba Kaduna nake da ba, Abuja nake zaune. Tun daga nan ban san komai ba. To baya da kwana 3 da suka wuce, sai aka ce mana an kama hoton, saboda mu makwabta ne, aka zo gidanmu aka faɗa, aka ce amma mu shiru, an kama hoton wanda suka yi kidnapping ɗin nan da yaron nan, amma mu shiru dan a kama su dumu dumu da hannu da hannu. To bayan an kama shi kawai sai ya ce wai ni ne na kawo mishi yaron.
Me alaƙar ka da iyayen yaron?
Katangan mu ɗaya da iyayen yaron.
Gaskiya ne kana shiga gidansu?
Tsakanina da Allah, rabona da shiga gidansu za a kai matsayin shekara wajen 10, saboda tun asalin matar gidan tana nan, yanzu kuma ba ta nan, wasu mata ne a ci guda biyu, ban san ma iya shekarun ba.
Umar Mai Nasara shi ake zargin ya zanta da mahaifin wannan yaro domin sasanta cinikin wannan kuɗi da za a karɓa. Shi ma ga abin da ya bayyana mana a lokacin da muka tuntuɓe sa dangane da batun kuɗin da suka karɓa da kuma alaƙar Muhammad Nazifi da wannan garkuwa da yaro da aka yi.
Communicating na taka a wajen.
Kai ke sadarwa tsakanin ka da mahaifin yaro?
Eh, ni waya ce tsakanina da su.
To ya aka yi ka shiga?
Sani ɗin ya inviting ɗina.
Shi tsohon soja?
Ya nuna man cewa ga harka da Allah in zo, saboda sakamakon da su da wa'anda suke da harkar idan suka yi magana, shi baban yaron zai san muryarsu.
To shi Nazifi, shi wannan Nazifi da ake cewa shi ya ɗauko yaro, ka san shi?
A ni ban san shi ba.
To nawa aka baku?
Miliyan 1.
Ya aka raba ta?
A ni dai ya ban 150, ya ce zai je ya samu sauran ya ba su nasu percentage ɗin.
To yana bayyana cewa tare ko bayanan da ke fitowa da kai da shi kuka kama yaron kuka kai.
Ba gaskiya ba ne ba. Wallahi ba gaskiya ba ne ba, saboda in na san abin da na san na yi, zan aikata na yi.
Wannan dai batu na garkuwa da mutanen batu ne wanda ya haifar da bayanai mabambanta. Duk da yake zuwa yanzu Sani Galadima ya bayyana ita Amina Ahmad wadda aka aje wannan yaro a gidanta cewar ya yaudare ta ne ba da saninta aka aje yaron ba. Kuma a halin yanzu rundunar 'yan sandan ta bayyana tana ci gaba da bincike akan wannan al'amari.
To daga ranar Alhaji bai ƙara kira ba, sai rana na uku. A ranar na koma.
Ka koma Kano?
Eh, saboda ita na faɗa mata kan cewa zan je Gwarzo.
Ok, a ranar da kuka gama wannan communication din, kai ka koma Kano?
Yawwa, eh.
Ok.
Saboda kada ta yi suspecting wani abu.
Na gane.
Dan in na ce mata Kaduna, za ta iya ganin why not mu tafi da yaron.
Me yasa baka tafi da yaron ba?
Yawwa.
Sai ka bar shi a nan, kai sai ka dawo.
Yawwa.
To madalla. So bayan ka koma Kano, kana ji da kyau?
Ina ji.
Ka ƙara kaga kwanan ku biyu kenan a Kano.
Eh.
Kwanan ka ɗaya a flyover.
Eh.
Nawa Alhaji ya kawo muku?
A lokacin ba a kawo kuɗi ba tukunna.
Sai da ka ƙara dawowa?
Sai da ranar da muka yi ta zan dawo. Ranar da na yi kwana 2 kenan.
Ran da bayan ka yi kwana 2 wurin ta kenan. To washe gari?
Kaga na ce zan je Gwarzo, ai na koma.
Eh, ka koma.
So washe garin Da muka yi waya da shi wannan.
Sai ka ƙara kwana.
Shi ne na ɗauko yaron.
Shi wannan wane ne?
Baban gida. Sai na ɗauko yaron muka
Baban gida kenan shi, Umar baban gida ko?
Umar.
So madalla. So bayan ka yi waya da shi, sai ka ɗauko yaron daga Kano.
Yawwa.
Sai kuka yi mahaɗa a ina?
Sai muka yi mahaɗa a Zaria.
A nan Zaria?
A flyover.
A nan flyover.
Eh.
So bayan kun haɗu a nan flyover, kamar misalin ƙarfe nawa kenan?
Mun haɗu kamar
Kamar me?
Mun haɗu kamar misalin
Yi sauri, lokaci na taya.
Mun haɗu kamar misalin ina ga
Ba za ka tuna ba?
Kai.
To ba shi.
Kamar dai da dai rana ne.
Da rana ne ko?
Eh.
So madalla. So bayan kun haɗu da shi, kun kira Alhaji a lokacin?
Mun kira Alhaji.
Nawa kuka shirya da shi a lokacin bayan kun kira shi?
A lokacin ne ya ce mana to gaskiya shi bai da kuɗi, zai je ya nemi abin da zai je ɗan sai da motocin shi. Saboda Nazifi ya faɗa mana akan cewa yana da manya-manyan motoci. So shi wannan ya riga ya faɗa mishi.
Shi waye?
Babangida.
Babangida ya faɗa ma.
Kalolin motocin ma duk.
Babangida ya faɗa mishi.
Ni
Kai Nazifi ya faɗa maka, kai kuma faɗa ma Babangida, shi kuma Babangida ya faɗa ma Alhajin.
Ni kuma na faɗa Yawwa.
Ehen, sai Alhaji ya ce me?
Kalan motocin da Alhaji yake da shi, saboda haka yana da kuɗi. So a ranar ne ya ce mana shi gaskiya bai da kuɗi, amma zai dai ƙoƙari ya samu abin da zai samu.
Okay.
Zai ƙoƙari ya samu abin da zai samu. To wannan ranar shi ne muka na dawo Muka haɗu da Nazifi. Na faɗa mashi, to kaji kajin da aka yi da Alhaji. Shi ne yake cewa ƙarya yake yi, yana da kuɗi. Kada mu ansa wani ƙaramin kuɗi a hannun shi. Yana da kuɗi. Ce mashi to shi kenan. Shi Nazifi mun haɗu da shi a Babban Gwari a ranan. That is ranar da kuka ce kun yi tracking kun gama wajen Birnin Yero ko?
Kun je Birnin Yero a ranar kenan?
Eh.
Okay.
Ɗan gaban Birnin Yero can wajen dai gaban Rigacikun.
Unguwan Gwari kenan.
Saboda ba na so mu shiga cikin Eh.
Kawo Kaduna. So bayan kun yi haka, a ranar ne Alhaji ya baku kuɗi?
Eh, ranar ne.
Nawa ya baku?
Miliyan 1.
A ina ya kawo muku miliyan 1?
A Zaria.
Zaria ina?
A Jim Harrison.
Eh?
Jim Harrison.
Lokacin yaron yana ina?
Lokacin yaron nan.
Yaron yana ina lokacin?
Yana hannuna lokacin.
Lokacin yaron yana hannunka?
Eh.
Lokacin baka riga ka kashe yaron ba. So bayan ya baku wannan miliyan 1 ɗin, kana ji da kyau? Kun ba shi yaron? Ba ku ba shi yaron ba? Ya kai da shi?
Shi ne Nazifi ne ya zo ya same ni a lokacin.
Ya ce ma me?
Ya ce akan cewa yanzu idan in muka bar yaron nan, shi yaron ya san shi. Zai iya implicating ɗin shi. Shi ne nake ce masa, amma nan na ce maka kamar ya san ka, ce a ba zai gane ka ba, kana zuwa aiki a Abuja. To a ranar ne ya ce gaskiya shi zai koma.
Iskan zai dame mana. Eh.
Shi zai tafi. Saboda haka in kira In kira wannan abokina ɗin.
Kana shi.
Ya ce mashi dan Allah ya dawo. A sanya za a yi.
Ka kira wani abokinka?
Wannan kenan.
Shi waye?
Umar Babangida.
Shi Nazifi ya ce maka kira Babangida.
Yawwa, in kira shi.
Babangida ya dawo ina, Zaria?
Ya dawo Zaria.
Saboda bayan shi baban waye ya anshi kuɗin cikin hoto?
Babangida ne.
Bayan Babangida ya anshi kuɗi, ya wuto Kaduna kenan.
Eh. Eh.
Kai kuma da kai da Nazifi kuna Zaria da yaro ko?
Eh. Eh.
So sai daga nan Nazifi sai memorin shi dawo cewa yaron da zai iya gane shi tona mai asiri.
Eh.
Sai ya ce maka ka kira Babangida ya dawo Zaria.
Babangida.
Ko? Ka kira shi?
Na kira shi.
Ya dawo?
Ya dawo.
Da ya dawo, me yasa kuka kira shi dan ya dawo din?
Da ya dawo shi ne ce mashi to ga abin da Nazifi ya ce. Kuma ka san Nazifi ne ya kawo wannan Aikin.
aiki.
Shi ne ce to tun da haka ne ai sai mu tafi abin nan. Nan wajen is open, mu tafi mu samu waje mai duhu. Shi ne muka ce mashi to in haka ne mu shiga mota ko mu tafi Kano.
Da kai da wa?
Da ni da shi.
Ok, shi Nazifi fa?
Nazifi ya dawo Kaduna.
To da kuka tafi Kano sai me ya faru?
Da muka tafi Kano shi ne muka sa shi a wani lungu na inda muka je ɗazu. Shi ne sai a riƙe mashi ƙafan yaron. Shi ne na riƙe mashi ƙafa, shi ya danne shi da hannu.
Shi wa danne shi da hannu?
Shi Babangida.
To sai aka yi daga nan?
Sai muka dawo nan.
Da kuka danne da ya ka riƙe mashi ƙafa ya danne mashi kai.
Eh.
Me ya wuya, me ya faru da yaron?
Sai muka jefa shi wani.
Me ya faru da yaron?
Sai ya mutu.
Kun kashe shi kenan?
Eh.
To da ya mutu sai kuka yi da shi kuma?
Sai muka jefa shi wani waje a nan wajen.
Wani waje ne?
Ɗan rami ne haka da ruwa a ciki.
Rami ne da ruwa?
Eh, ruwa na wucewa.
Kamar kwata haka?
Eh.
Sai kuka jefa shi a wurin?
Eh.
Ko?
Eh.
Bayan kun anshi miliyan 1.
Eh.
Ko?
Eh.
Sai kuka kashe shi. Haka ne?
Eh, saboda Nazifi yaron ya ce Nazifi zai gane shi.
To.
Yaron zai gane Nazifi.
Ko jefa shi a cikin kwata. Na?
Haka ne.
Haka aka yi?
Eh.
So daman ka daɗe kana wannan sana'a ne ko ya kai?
Gaskiya ban taɓa yi.
A matsayinka na ji kamar an ce kai soja ne.
Eh, ni tsohon soja ne.
Ka yi ritaya ne?
A'a.
Ba ritaya kai ba?
Eh.
Wani bataliya kake?
81 Battalion.
Wane NA?
03 NA.
03 NA. Ko?
Eh.
Wannan bayanin da ka bamu, ka tabbatar da duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ba wani abin da kan ma kanka ƙari ko kuma ka rage ko kuma kai ma kanka ƙazafi daga cikin shi?
Duk abin da na faɗa yanzu zan iya ƙara maimaita maka da
Na?
Duk abin da na faɗa zan iya ƙara maimaita maka irin shi.
Ba ƙazafi ba, ba kai ma kanka sharri ba, komai ba. Eh?
Ba, babu.
To shikenan.